Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Ku saurari Captain Ibrahim Traore da farko, sannan mu shiga fassara.
L'avenir est meilleur. Et le Burkina, c'est le cœur de l'Afrique de l'Ouest. Si le Burkina tombe, l'Afrique de l'Ouest, ça tombe. Voilà. Voilà pourquoi actuellement on a toute cette pression-là. Nous sommes au centre, nous sommes le cœur. Et nous devons rester debout.
Kamar da yadda kuka ji, Captain Ibrahim Traore ya ce Burkina Faso ita ce zuciyar Afrique de l'Ouest, Afirka ta mu ta yamma, idan ta faɗi, Afirka duka ta faɗi. Wannan ya zo ne a wata huta Captain Ibrahim Traore da ya kai ma wata makaranta ziyara don ya ƙara ma malumai ƙarfin gwiwa kuma ya tantamna da su. A lokacin ne kenan da ya kai ziyara ga wannan makarantar kuma tare da malumai na makaranta, sai ya ce musu aikinsu yana da wahala kuma yake jinjina musu, ya ƙara nuna ma malaman nan da cewa aikinsu aiki ne wanda yake da muhimmanci sosai a cikin tafiyan ƙasa. Ya ce tun da su ne malumai, suna zama da yara lokaci da yawa, na ana magana kenan yara école primaire ma da sauransu. Ya ce kenan responsabilitan malumai ce ba wai su koya ma yara ba kawai mathematics da geography, a'a. Ya ce su gina yaro ya taso mai son ƙasa, mai kishin ƙasa, mai kuma a zuciyan shi cewa yana da patriotism, ba zai yarda ba da ya ci amanan ƙasa ko kuma dan ya sai da ƙasan shi. Ya ce a Burkina Faso yau suna son maluma wanda sun san me suke, sun san son ƙasa, sun san ya suke koya ma sauran, sun san ya suke tado da yara su koya musu son ƙasa. Ba ya ce a lokaci ba akwai wani lokaci da ake kawo malumai a makaranta, ba su ma san menene mission kinsu ba, ba su ma san me ya kawo su ba. Ya yi gaba ya ce Burkina Faso ita ce zuciyan Afrique de l'Ouest. Ya ce shi ne yasa akwai pression da yawa a bisa kan Burkina Faso, tunda idan Burkina Faso ta faɗi, Afirka ta Yamma, Afrique de l'Ouest ita ma ta faɗi. Amma ya ce wannan pression kin da yake bisa kansu abu ne wanda suke alfahari da shi, kuma suna yin duka matukan ƙoƙarin su da ya zamanto Burkina Faso ta kowane gefe ta ginu, ta yi ƙarfi, ta zama misali ga Afrique de l'Ouest, gama duka ƙasashen Afirka. A cikin wannan liƙa'in ya ce su mushinan da ya liƙa'i da su, su aika message kin shi ga duka sauran mushina don su zamanto su ma sun kama a tafiyan ginin ƙasa. Ya ƙara godewa da jinjina ma malumai sosai. Captain Ibrahim Traore kuma alhamdulillah da ma shugabanninmu na ƙasashen AES sun gane tafiya tsaro, ka ci da kanka, ka tado yara kenan, a kula da ilimi, sannan kuma a yi shari'a. Shi dai Captain Ibrahim Traore daga wajen shi a Burkina Faso ya cika duka wannan sharuɗan. Tsaro sosai yana matuƙa yana yi, adalci sosai, justice ana nan ana yi, kula da karatu sosai suna yi, samun isassun abinci, Burkina Faso yanzu suna noma abu ma fiye wanda su suke buƙata. Kenan tafiya dai kam ta kama ta tai, kuma sai gina ƙasa, suna nan sun sai kayan aiki ana ta ginawa. Mali babu laifi, duk da cewa suna cikin yaƙi na tsanani, su ma suna matuƙan ƙoƙarin su. Niger haka muna ƙoƙari. Matsalar mu a Niger ɗaya, in muna so mu gaya ma kanmu gaskiya, shine na cewa har yanzu muna sanyi sanyi a wajejen shari'a, kuma har yanzu a wurin gyara karatun ko kuma wurin bunƙasa arzikin akwai wasu gurɓatattu wanda zuciyarsu har yanzu zuciya ce irin ta 'yan siyasa na da. Muke fatan in suna shiriwa Allah ya shirye su, in kuma ba su shiriwa Allah ya yi mana maganin su, don ya zamanto mu ma cewa a tafiya na tayes ba mu baya ba. Takaitaccen tarjama kenan na bayanin Captain Ibrahim Traore a ziyara da ya kai ma malumai a ƙasar Burkina Faso, wanda kuma daga nan ziyara ce ya kamata mu duka mu ɗauka, ba wai ma ƙasashen AES kaɗai ba, duka ƙasashenmu na Afirka mu yi koyi da leadership da iya mulki cikin adalci, cikin ba da example da Captain Ibrahim Traore yake. Allah ya ƙara tsare shi, ya tsare kuma shugabannin AES, ya tsare ƙasashenmu, ya tsare 'yan ƙasarmu, kuma ya tsare mu duka gaba ɗaya don mu bunƙasa bi iznillah. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.